أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 2 ga watan 3 shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 28 ga watan Rajab, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Qur'ani mai girma, yau za mu tashi akan Suratul Zumari aya ta farko, kamar yadda Malam Idrisu Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
Ɗan uwa musulmi, wannan ita ce Suratul Zumari. Wato saboda a cikinta akwai wasiqal ladina taqaw rabbahum ila aljannati zumaran, akwai kuma wasiqal ladina kafaru ila jahannama. To da ta zo sai ce ita suranta Suratul Zumari, ta karɓi wa an karɓi wa musulmi. To sai Allah ya ce tanzilul kitabi, ai hadal kitabu shi ne mahazufi. Wannan littafi na Alqur'ani, tanzilul kitabi, saukar da wannan littafi din, minallahi, daga Allah ne. Wato Allah shi ya saukar da wannan littafi. Al-azizi, mabuwayi, gagarau, wanda bai taba tasa kama mutum ya gagara ba. Alhakimi, kuma gwani ga tsara dokokinsa. Wannan ita ce ba ta da hamin kenan. Ya ce mana:
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين.
Allah ya ce inna, lalle mu Allah, anzalna ilaikal kitaba, mun saukar maka da wannan littafi, Annabi Muhammadu, Alqur'ani, bil haqqi, da gaskiya. Duk abin da aka ji an ce Qur'ani ya faɗa, to gaskiya ne. Kuma ya baka shi litatbiqil haqqi alal ardi, don tabbatar da gaskiyar kuma a bayan ƙasa. Saboda haka, Annabi Muhammadu, fa abudillaha, ka bauta wa Allah, kuma mukhlisan lahu dina, kana mai tsarkake addini a gare shi. Allah baya son shirka. Annabi Muhammadu, ka bauta masa shi kadai, ka bayar da ya umurce ka. Yace mana:
ألا لله الدين الخالص.
Yace:
والذين اتخذوا من دونه أولياء ما نعبدهم إلا ليقربونا، ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى.
Yace mana:
إن الله يحكم بينهم، إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون.
Allah ya ce ala, ku saurara.
إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار.
Allah ya ce ala, yana yekuwa kowa ya saurara, yana son wanda bai taba ji ba ya ji, wanda ya ji ya manta ya tuna. ‘Yan uwa musulmi, yana faɗa mana lillahi dinul khalisu, tacecen addini na musulunci wanda babu shirka a ciki, lillahi, shirin Allah ne. Allah ne ya tsara wannan addini. Walladheena takhadhu min dunihi, waɗanda suka riƙi wasu min dunihi, koma bayan Allah, auliya, a matsayin wanda za su tsara musu addini, sukan ce ma na abuduhum, ba abun da yasa muke bauta masu wayannan gumaka ko waliye ko duk wanda suka nada, illa li yuqarribuna, sai don su kusantar da mu, ila Allah, zuwa ga Allah, zulfa, kusantan gaske. Wato su muke rabawa, idan Allah ya kama mu a lahira su za su ƙwace mu, dalilin su kenan. Inna Allah, lalle Allah, ya hukumu bainahum, zai hukunci a tsakaninsu, fi ma hum fihi yakhtalifun, cikin abin da suka kasance suke sassabawa a cikin sa. Inna Allah, lalle Allah, la yahdi, bai shiryar da, man huwa kadhibun, wanda yake shi mai ƙarya ne, maƙaryaci, kafarun, mai yawan kafirci. An ce ya ce ba zai yi ba. Yace mana:
لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء سبحانه.
Ya ce mana.
هو الله الواحد القهار.
Allah yana magana da waɗanda suka ce mala'iku ‘ya'ya mata ne na Allah, ko kuma Isa ɗan Allah ne, Uzairu ma ɗan Allah ne. Wato, wa ƙalatil Yahudu Uzairu bunullahi ko? Wa ƙalatin Nasarar Masihu bunullah. Wa'annan duk sun ce wa'annan mutane annabawan Allah wato ‘ya'yan Allah ne. Mala'iku kafirai kuma na Makka daga cikinsu suka ce mala'iku ne ‘ya'ya mata na Allah. To Allah yake mai da matani ana ya ce lau arada Allah, da Allah ya yi nufi yana so an yattakhidha waladan ya riƙi ɗa, lastafa, ai da sai ya zaɓa mimma ya haluku daga abin da yake halitta ma ya sha'u irin yadda ya ga dama. Wato a ce duk duniya ba mai kyau irin ɗan Allah, ba mai kyakkyawan ƙira irin ɗan Allah, inda Allah yana son ɗa. To amma Allah bai da ɗa, subhanahu, sarki ya tabbatar ma Allah a ce yana da ɗa, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Huwallahu, a shine Allah a sama, shine Allah a ƙasa, alwahidu makaɗaici, wato la walada lahu wa la sharika lahu, bai da ɗa, bai da abokin tarayya. Alqahharu, mai fawa, mai ƙarfi, mai rinjaye akan bayinsa, sai abin da ya ce. Ya ce mana.
خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل.
Ya ce mana.
وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى.
Na'am.
ألا هو العزيز الغفار.
Khalaqa samawati, Allah shine ya halicci sammai, wal arda da ƙasa, bil haqqi, don a tabbatar da gaskiya a cikin su. La lil batili, ba don ƙarya da wasa yayi halicci sammai da ƙasa ba, don abauta masa ne. Yukawwirul laila, kuma Allah shi ke shigar da dare alan nahari akan yini, sai ka samu lokaci daren ya fi yinin tsawo. Wa yukawwirun nahara, kuma Allah shi ke shigar da wato yini alal laili akan dare, sai ka samu yinin a wannan lokaci ya fi daren tsawo, inji Allah. Wa sakhara shamsa, Allah shi ya kore muku rana, kuna amfani da ita iri-iri ta ɓangaren shuke-shukenku, ranan ta buge shi ya tsaba ku samu abin da kuke so, ko ku jawo haskenta ku yi lantarki ba tare da wani inji ba, ba tare da wani gas ba, ranan ta riƙa ba ku wannan wuta tana haska muku, ɗan uwa musulmi. Wa shamsa ko wal qamara, kuma Allah ya hore muku rana wata kuna amfani da shi, shi ma ɓangaren shuke-shuken ku. Kullum min al-layli wan nahari wash shamsi wal qamari yajri, kowannen su yana gudana ne, yana tafiya li ajalin, ay ila ajalin, zuwa ga wani lokaci musamma wanda aka ambata shi. Daga nan zuwa tashin kiyama aka ɗeba musu. Dare zai tashi aiki, yini zai tashi aiki, rana za ta tashi aiki, wata zai tashi aiki. Shi kenan iya abin da aka ɗeba musu kenan. Allah ya ce ala, ku saurara, huwal azizu, Allah shine mabuwayi gagarau, wanda yake mai kama wanda ya saba masa ba zai gagare shi ba. Al-Gaffaru shine mai yawan gafara liman taba, ga wanda ya tuba, wa amana bihi, yin imani da shi. Ya ce mana.
خلقكم من نفس واحدة ثم جعل منها زوجها.
Ya ce.
ثم جعل منها زوجها وأنزل لكم من الأنعام ثمانية أزواج.
Na'am.
يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق، خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث.
Ya ce.
ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنى تصرفون.
Khalaqakum, bayan ya halicci sammai da ƙasa da rana da wata da dare da rana ya hore muku su. Khalaqakum, kuma shine ya halicce ku, wannan ma babu mai musu. Min nafsin, daga numfashi, wahidatin, guda ɗaya, ita ce numfashin Annabi Adamu. Summa, sannan kuma, ja'ala minha, ay khalaqa minha zawjaha, ya halitta mata wannan numfashi matarta, aka samu Adamu da matarsa. Wa anzala lakum minal an'ami, ay wa anzala bi ma'ana khalaqa, Wa khalaqa lakum minal an'ami, don ba taɓa ruwan saman dabbobi ba, kuma sannan ya halitta muku daga dabbobin nan thamaniyata azwajin, dangogi nau'i nau'i guda takwas. Minal ma'adis naini wa minal baqaris naini ko minal ibilis naini ko, sannan akwai minal ma'azis naini, akwai shanu miji da mata, akwai raƙumi miji da mata, akwai tumaki miji da mata, sannan akwai awaki miji da mata. Nau'i takwas sun cika inji Allah. Ya halitta muku su inji Allah Tabaraka wa ta'ala dangogi guda takwas, wato azwaj dangogi guda takwas. Kuma ya khaluqukum, Allah shi ke halitto ku fi butuni ummahatikum, a cikin cikkunan uwayenku, khalqan halitta, min ba'di khalqin, bayan halitta. Sannan fi zulumati, ya halicce ku a cikin dubbai thalath guda uku. Akwai cikin, wato duhun ciki, akwai duhun mahaifa, akwai duhun wannan riga da mutum yake fitowa da ita, ko ta yage ya fito haka. Wanda ya fito da ita Hausa sai su kira shi mai riga. Wannan su ne duhu guda uku da Allah yake faɗa, a ciki yake halittan ɗan adam, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce zalikum, wanda ya halitta muku rana da wata, zalikum, wanda ya halitta muku dare da rana, zalikum, wanda ya halicce ku daga numfashi guda ɗaya, zalikum, wanda ya halitta muku nau'o'in dabbobi guda takwas wanda kuke ci, zalikum, wanda ya halicce ku a cikin cikin uwayenku, halitta bayan halitta. Allahu shine Allah. Rabbukum, wanda yake abun bautan ku, ai ya cancanta a bauta masa. Kuma lahul mulku, shi adda mulki sama da ƙasa, ƴan uwa musulmi, kuma sama da ƙasa, gabar da yamma, la ilaha, babu wanda ya isa ya tsara doka ya ce kaza halal kaza haramun, ai min kaza a bar min kaza, illa huwa, sai dai shi Allah. Inji Allah. Fa anna, ta ina kuma tusrafuna, ake juyar da hankulan ku kuke ta Allah? Ai ba ku da dalili, ɗan uwa musulmi, ga abun da ya mana. Ya ce mana
إن تكفروا فإن الله غني عنكم.
Ya ce mana
ولا يرضى لعباده الكفر. وإن تشكروا يرضه لكم.
Na'am.
ولا تزر وازرة وزر أخرى.
Ya ce
ثم إلى ربكم مرجعكم فينبئكم بما كنتم تعملون.
Ya ce mana
إنه عليم بذات الصدور.
Ba su da yawa. Allah ya ce in takfuru, inda dai kun yadda Allah ne ya muku wannan abubuwa kuma shi ya cancanta a bauta masa, to in takfuru, idan duk duniya kun kafurcewa Allah, fa inna Allah ganiyun ankum, Allah ya wadata daga gare ku. Domin idan duk duniya ta kafurce ta ki bauta wa Allah, Allah ya rubu ne? Su za su shiga wuta kawai a banza. Amma shi ku Allah fa abin da ya shafe shi. Ashe shi yayi mu kuma ya tsara mana abin da kuma za mu ji daɗi in kiyama ta tsaya. Amma dai ku sani, wala yarda li ibadihi al-kufra, bai yadda da kafirci ga bayinsa. Duk wanda ya kafurta to Allah dai bai yadda ba, ya san za a samu saɓani in kiyama ta tsaya. Wa in tashkuru, idan kun ɗora gode wa Allah, kuna bauta masa yanda ya sa ku, to yardahu lakum, wannan shine abin da Allah yake yardan muku. Wala taziru waziratun, babu wata mai ɗaukan nauyi da za ta ɗauki wizra, laifin ukhra, wata ƴar uwarta ko wata kansa ta kansa ne, inji Allah. Likulli imri'in minhum yawma idin, ba wanda zai ɗauki na wani ɗan uwa musulmi. Sun masannan ila rabbikum, zuwa ga Ubangijinku dai, marji'ukum, makomanku take. Fa yunabbi'ukum, Allah zai ba ku labari bima kuntum, da abin da kuka kasance ta'maluna, kuke aikatawa fi duniya, a nan duniya. Innahu, lalle shi Allah, alimun, masani ne, bi zati suduri, ga abin da yake cikin kirazan bayinsa. Yace mana
وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه.
Yace
دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل.
Na'am.
وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله.
Yace mana
قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار.
Wa idza massal insana durrun, idan talauci ko cuta ko shiga wani halin kaka na kai ya danki dan adam ya shafe shi, Da'a rabbahu, sai ya ta kiran ubangijinsa a lokacin halinsa, muniban ilaihi, yana mai mai da al'amari zuwa ga Allah. Komai aka taba shi, Allah yana so ya fita a cikin wannan halin kakana kai. Thumma sannan idza khawwalahu, idza baddalahu, idan Allah ya canza masa ni'matan minhu, wata ni'ima daga gare shi, ya fita a talauci, ya fita a wannan tsananin ciwo, ya fita a halin kaka na kayi, nasiya, sai ya manta ma kana ya da'u, abun da ya kasance yana kira ilaihi, zuwa gare shi, min qablu, kafin ya samu sauƙi. Ya manta da Allah gaba ɗaya. Waja'ala lillahi andadan, sai ya sanya wa Allah kishiyoyi, wato abokai wanda su ma suna yin abin da Allah yake yi, liyudilla, don ya ɓace kuma ya ɓadda mutane, an sabilihi, ga hanyar Allah. Qul, irin wannan mutumin annabi ka gaya masa, ka ce tamatta bi kufrika, ka je ka ji daɗi da kafircinka, kalilan, dan ƙanƙanin lokaci, ba zai wuce nan duniya ba, innaka min ashabin nar, lalle kana daga cikin ɗan wuta. Sai ya ce mana:
أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه.
Ya ce mana:
قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟
Ya ce:
إنما يتذكر أولو الألباب.
Allah ya ce amman huwa qanitun, yanzu wanda yake qanitun, mai kaskantar da kai ga Allah, yana tashi cikin dare yana ibada, ana al-laili, a sa'o'in dare, ya tashi sajidan, yana mai sujjada, yana kafa goshi a ƙasa, wa qa'iman, yana mai tsawwa. Kaji sallah malam. Ya hazarul akhirata, ay ya hazaru azabal akhirati, shine mahadubi, yana tsoron azabal lahira, wa yarju rahmata rabbih, nan kuma an dawo da shi, yana kaunan kuma rahamar ubangijinsa, shine aljannan Allah. Yana daidai da wanda baya yin haka? Ina, ba za a yi ba, ko a lahira bidan ba daidai suke ba. Kul, annabi ka faɗa musu, ka tambaye su, hal yastabil ladina ya'lamuna, yanzu wanda yake sanin dokokin Allah, yana sanin abin da Allah yake so, yana sanin abin da Allah baya so, kuma yana aukatawa, wallazina la ya'lamuna, yana daidai da wanda baya neman wannan sani, yana zaune tintirin abinsa, bai karatu, bai zaunawa a masa karatu, ko bai san shi ba, ko lahira ya fuskanta? Malam, ba daidai ba ne. Innama yatadhakkaru ulul albab, kawai waɗanda suke wa'azantuwa su bi Allah masu hankali, su kaɗai ne suke wannan. Ne ce mana:
قل يا عباد الذين آمنوا اتقوا ربكم.
Ya ce:
للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة. وأرض الله واسعة. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب.
Allah ya ce ƙul, annabi ka gaya musu, ya ibadin ladina amanu, ya ku bayina waɗanda suka yi imani, da su Allah yake magana. Ya ce ittaqu rabbakum, ku ji tsoron Ubangijinku, ku kare kanku daga azaban Ubangijinku. Lilladina ahsanu, ga alƙawarin Allah a kanku. Lilladina ahsanu fi hadhihi dunya, duk wanda suka aikata aiki mai kyau a cikin rayuwar wannan duniya, hasanatun, suna da abu mai kyau, shi aljanna in kiyama ta ɗaya. Malam, kaji alƙawarin Allah. Wa ardullahi, kuma yana yiwa ka ce an hana ka ka nemi aljannan a inda kake. Allah ya ce wa ardullahi wasi'atun, ƙasar Allah mai lociya ce. In dai kaga an hana inda zaka samu aljanna, gaskiya ka koma inda zaka samu ka nemi aljannan nan. Kamar yadda ka san in an takura ka a neman duniya, ba kaura kake ba, ka koma wani gari, ko in an rusa maka rumfanka ba inda zaka kama, ba sai ka koma Abuja ba. To haka addini ma Allah yake so ya buga maka. Inna ma yuwaffas sabiruna, kawai lalle Allah yana cikawa as-sabiruna, wanda suka yi haƙuri suka jure akan ibadan Allah, yana cika musu ajrahum, ladansu, bi ghairi hisabin, ba tare da hisabi mai tsanani ba. Fa sawfa yuhasabu hisaban, za a musu hisabi mai sauƙi. Ɗan uwa musulmi, ya ce mana:
قل إني أمرت أن أعبد الله مخلصا له الدين وأمرت لأن أكون أول المسلمين.
Qul, annabi ka gaya musu, inni ni Muhammadu sallallahu alaihi wasallama umirtu, an umurce ni, an a'budallaha, in bauta wa Allah, mukhlisan kuma in lahu dina, ina mai tsarkake addini a gare shi.
Ɗazu suran nan ta ce mana annabi fa'budillaha mukhlishan lahu din, ala lillahi dinul khalis. To ya ce ni an umurce ni an a'budallaha, in bautawa Allah, mukhlisan lahu dina, kuma ina mai tsarkake addini a gare shi. Wa umirtu, kuma an umurce ni, li an akuna, da in kasance, awwalal muslimina, farkon musulmi. Malam kaji, annabi musulmi ne, kai ma musulmi, addinin ka musulunci. Malam ka tsira da kaje dan Babule, dan Mamu da dan Aisha, dan waye, dan Kande. A malam ka rubu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ce ka rubu da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Annabi bai yi wannan abubuwan ba, domin shi shi kadai ne yau zai rabu ya kowace, in dai addini ne. In kuma addini ne, dole sai ya yi kowace. To kaga ba addini ba ne, yan uwa musulmi. Shi yasa Allah ya ce duk wanda suka innal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay. Annabi duk wanda suka akka ga addinin suka yi ƙungiya ƙungiya ba ka cikin su. Yomin dan annabi in yana nan kowa ya fi son a ce annabi na cikin sa. To sauran fa Allah ya yi watsi da abu. Ya ce mana
قل إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم.
Kul ka gaya musu annabi sallallahu alaihi wasallam, inni ni annabi Muhammadu, annabi ne ke faɗa, akhafu ina jin tsoron azaba yaumin azimin, azaban yini mai girma, in asaitu rabbi, in na saba Ubangiji na. Malam kun ji fa, annabi Muhammadu sallallahu da kansa ya ce yana jin tsoron azaban yini mai girma in ya saba ubangijinsa. To balle mu kan kuma. Yace mana
قل الله أعبد مخلصا له ديني فاعبدوا ما شئتم من دونه.
Yace mana
قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة.
Yace mana
ألا ذلك هو الخسران المبين.
Qul annabi ka faɗa musu, Allah maf'ulun bihi muqaddamu fi'lihi. Allah a'budu, Allah kadai zan bautawa. Mukhlisan lahu dini, ko ina mai tsarkake addini na a gare shi, ba zan yi shirka da shi ba. Ku kuma da kuka ki Qur'ani, inji annabi Muhammadu, fa'budu, ku bautawa, ma shi'itun, duk abin da kuke so. Wato kaga idan ba za ku bauta da Qur'ani ba, to da dutse ma ku je ku bauta. Ba abin da ya damu Allah. Min dunihi, koma bayan Allah. Qul annabi ka gaya musu, innal khasirina, lalle waɗanda ake kira masu hasara na gaske, alladhina khasiru anfusahum, su ne wanda in kiyama ta tsaya suka yi hasaran kansu, wa ahlihim, da iyalansu, yawmal qiyamati, ranan kiyama. Wanda duk aka tashe su aka ce da su da iyalansu wuta za su tafi, amma la asara ta tabbata, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce zalika, ala ku saurara, zalika a ce an tada mutane da su da iyalansu za su tafi wuta, ba da me ba su amfani komai a duniya ba kenan. Huwal khusranu, shine hasara, al-mubin, mabayyaniya a fili, ba a taba hasara irin ta ba. Saboda ita hasarar lahira in an yi ta magana ta kare, ba ta ɗoruwa. ‘Yan uwa musulmi, sai ya ce mana
لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل.
Ya ce mana
ذلك يخوف الله به عباده.
Na'am.
يا عباد فاتقون.
Lahum, su waɗannan da za su tafi wuta da su da iyalansu, lahum min fawqihim zulalun. Allah ya ce suna da wata irin inuwa min fawqihim, sama da su, amma minan nari, inuwan ta wuta ce. Wa min tahtihim zulalun, ƙarƙashin ƙafafuwansu ma suna da inuwa, ma'ana shimfiɗa kenan, shi ma amma na wuta ne. Zalika, wancan abun da Allah ya misalta mana yanzu, a ce sama da ƙasa duka bala'in wuta fa. Malam, bala'i bai tabbata ba. Yukhawifu Allahu bihi ibadatu, da shi ne fa Allah yake tsoritar da bayinsa, yake gargaɗin su su yi ƙoƙari su kauce ma wannan bala'i in kiyama ta tsaya, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce ya ibadi, ya ku bayina, fattaquni, ku ji tsoro na, ai fattaqu azabi, ku ji tsoron azaban nan tawa. Yace mana
والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى.
Ya ce mana.
فبشر عبادي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه.
Na.
أولئك الذين هداهم الله.
Ya ce mana.
وأولئك هم أولو الألباب.
Wallazina jitanabu taguta, duk waɗanda suka nisanci ɗagutu. Ma'anan ɗagutu, tsari wanda ba na Allah ba, ko waye ya tsara ko kuma daga ina aka tsara shi. Yanzu ka ɗauki constitution na Najeriya, ka ajiye Ƙur'ani, ka ce kai da shi zaka bauta wa Allah, kana tsammanin Allah zai saurare ka? To haka duk abin da ka ɗauka za ka bauta wa Allah, in dai ba ƙur'anin nasa ba, daidai yake ka ɗauki constitution Najeriya ka ce za ka yi ibada da shi. Babu uwa ɗaya uba ɗaya ne mata. Kai, gara ma constitution na Najeriya ya tsara maka dokokin da za ka ji daɗi a ƙasar ka. Inda masu hukunci suna aiwatar da shi, ai da za a ji daɗi. An ce za a muku kaza a ciki, za a muku kaza, to da ana yi a constitution yana da amfani a rayuwar duniya. Yan uwa musulmi, ta wani gun ma constitution ya fi. In ji Allah, wallazina janabu taguta, waɗanda duk suka nisanci tsari wanda ba na Allah ba, an ya'buduha, ba su bauta wa ɗagutu ko ba su bauta wa Allah da ɗagutu ba, wa anabu ila Allah, su kan suka maida al'amarin su zuwa ga Allah, komai sai abin da Allah ya ce musu za su kai. Waɗannan Allah ya ce lahumul bushra, suna da albishir, in kiyama ta tsaya suna da aljanna, in ji Allah. Annabi Muhammadu, fa bashir ibadi, kai albishir, ka faranta ran bayina, alladhina, waɗanda yastami'una alqawla, ay qawlan lahi, waɗanda suke sauraron zancen Allah, kuma fayattabi'una ahsana, kuma su bi abin da suka fi ganewa. Dama ƙa'idan alqur'ani kenan. Shi qur'ani gane shi bai da wahala. Dalili, ko wanda ba musulmi ba ya san mummunan aiki ba shi da kyau, ko wanda ba musulmi ba ya san aiki mai kyau. Da wanda ya yi karatu da wanda bai yi karatu ba, malam, kowa ya san mummunan aiki, ya san kyakkyawan aiki. To shi Allah, in ka fahimci haka kurun, ka kama kyakkyawan ka yadda mummunan, ka riga ka gama da alqur'ani. Sauran abubuwa kai ta karatu, Allah zai ga kai dai ka tsare dokar Allah nan, ba wanda bai santa ba. Yan uwa musulmi, a shi alqur'ani wato fahimtarsa ba shi da wata matsala, kai ne ka bari. Yan uwa musulmi, wa yattabi'una ahsana, suke bi mafi kyawun abun da suka gane. Ula'ika, waɗancan mutane, alladina, su ne waɗanda adahumullahu, Allah ya shiryar da su. Wa ula'ika, kuma waɗancan mutane, hum ulul albabi, su ne ma'abuta hankali, ai zabin uquli, ma'abuta hankali. Duk mai bin Allah da abun da Allah ya ce, to ba mai hankali a duniya kaman sa. Ya ce mana.
أفمن حق عليه كلمة العذاب أفأنت تنقذ من في النار؟
Allah ya ce afa man haqqa alaihi kalimatul azabi. Yanzu Annabi Muhammadu fa ake magana da shi, wanda kalman azaba ta tabbata a kansa, ni Allah na rubuta, na bashi takardarsa ta hannun hagu, na ce ɗan wuta ne, na sa mala'iku sun kora shi wuta, an shigar da shi. Annabi Muhammadu, afa anta tunqidhu man fin nari, kai za ka iya tsamar da wanda muka sa shi cikin wuta? To wannan aya akwai at-taqdimu wat ta'khiru, don qul inni akhafu in asaitu rabbi azaba yawmin azimin ta rigaye ta. Kamar akwai at-taqdimu wat ta'khiru, wato kaman yanzu ita ce ansar wannan aya. Qul, ka gaya musu, inni, ni kaina Muhammadu, akhafu azaba yawmin azimi, ni ma ina jin tsoron azaban yini mai girma, in asaitu rabbi, in saba ubangiji na. Wato wannan shine at-taqdim wa ta'khir. Wannan ayar ita ce amsan wannan da muka karanta yanzu. Allah ya ce Annabi Muhammadu wanda kalman azaba ta tabbata a kansa, domin ka'idan Allah ba a shiga wutan sai an yi hisabi, ba a shiga wutan sai an ba da certificate, ba a shiga aljanna sai an yi hisabi, ba a shiga aljanna sai an ba da certificate. Wanda bai yi karatu ba ma ya san ana cewa amma man uce kitabahu bi yamini ko amma man uce kitabahu bi shimali. Wannan ko wanda bai karatu yana jin wannan. Yan uwa musulmi, ashe sai an ba da takaddu a shiga aljanna, sai an ba da takaddu a shiga wuta. To Allah ke tambayan annabi, yanzu wanda na masa haka, na bashi certificate tafiya wuta, afa anta tunqizu man fil nari, annabi kai zaka iya tsamar da wanda yake cikin wuta? Take kawai ba zai iya ba. Shi ne amsa, ba zai iya ba.
A ina, a tun da kaji Allah ya wannan tahaddi kuma a annabi, to duk duniya ba mai hudda wani auta kuma. Babu mutumi. Babu amin abaka alqur'ani. Wuta dai a nemi tsarin ta tun daga nan duniya kawai. Amma in an je an shige ta fa, malam, gidajen nan duka darul kuldi ne, gidajen dawwama ne. Duk wanda aka shiga dawwama za a ciki har abada. Yan uwa musulmi, don haka ashe wanda ka dogara cewa annabi zai ƙwace ka, ga abin da annabi ya faɗa, Allah ya faɗa ma annabi. Idan na tabbatar da mutum ɗan wuta ne, annabi, a fa'anta tunqizu man fin nari, zaka tsamar da wanda na sa shi cikin wuta? Ba zai iya ba. Yan uwa musulmi, sai ya ce,
لكن الذين اتقوا ربهم لهم غرف من فوقها غرف من فوقها غرف مبنية تجري من تحتها الأنهار.
imana. Ya ce mana,
وعد الله لا يخلف الله الميعاد.
Lakin har istirrakin kenan. Su waɗanda suka tsare dokokin Allah ba su da matsala. In ji Allah yake so ya faɗa mana. Ba su jiran kuma wani ya zo ya karɓe su. Alladhina taqaw rabbahum, waɗanda suka ji tsoron ubangijinsu, suka kare kansu daga azaban Ubangiji tun a nan duniya, iyi sun yi, bari sun bari. Lahum ghurafun, in kiyama ta tsaya suna da wasu irin ginannun ɗakuna. Min fawqiha, sama da ɗakunan farko kuma gurafun, akwai ɗakuna mabaniyatun, wanda aka gina su gini na musamman. Wanda irin gidaje kenan? Benaye, malam. Duk yan aljanna suna da benaye. Malam, ko a gidan haya ya mutu, inda dan aljanna ne, a lahira yana da benaye. Malam, yau bai faru ruwa ba ne? Malam, kun ji abin da Allah ya faɗa. Suna da gidaje na benaye, in ji Allah. Tajri min tahti hal anharu, wanda ƙoramu suke gudana a ƙarƙashin su. Wato suna da ƙoramu guda huɗu. Masalul jannati allati wa'idal muttaqun ko fiha anharun min ma'in ghairi asinin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa. Wa'annan su ne Qur'ani yake faɗa muku tajri min tahtiha al anhar, inji Allah tabaraka wa ta'ala. To ɗan aljanna masu benayen nan suna da irin wannan wato magudanan abin da duk suke son su sha. Wa'adallahi, wani alƙawarin Allah ne. La yukhlifu Allahu al-mi'ad, Allah baya saba alƙawari. To yaushe kai har Allah ya saba alƙawari ya saka a wuta kake nema a cire ka? A inda kaga an saka a wuta baka yi ba ne. Allah ya yi alƙawari duk wanda suka yi abin da ya sa su aljanna ita ce makomansu. La yukhlifu Allahu al-mi'ad, Allah baya saba alƙawarinsa. Sai ya ce mana,
ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فسلكه ينابيع في الأرض.
Ya ce mana,
فسلكه ينابيع في الأرض ثم يخرج به زرعا مختلفا ألوانه.
Ya ce,
ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يجعله حطاما.
Ya ce mana,
إن في ذلك لذكرى لأولي الألباب.
Alam tara, baka gani ba ne? A'a, an gani kan Allah. Domin kullun shekara sai an yi ruwan sama. Annallaha, lalle Allah, anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama, fasalakahu, kuma ya shigar da su, ya shigar da ruwan yana bi a fil ardi, yana tana so yana ta buga a cikin ƙasa. Malam, ruwan sama ne, amma in an tona sai a samo shi, Allah ya taskance shi a nan ƙasa, inji Allah. Ya ce in mun zuba shi kuma fa askannahu fil ardi, sai mu zaunar da shi, mu taskance shi a nan bayan ƙasa. In kun tona ku je ku samo shi, inji Allah, fil ardi, a bayan ƙasa. Sun sannan ya kharuju bihi zar'an, da shi Allah yake fito da dukkan shuke-shuke, mukhtalifan alwanuhu, wanda laununukan su yayi daban-daban, inji Allah. Sun sannan in bayan tsirran sun fito, ya hiju, sai su yi yaushi, fatarahu, sai ka gansu musfaran, sun yi fatsi-fatsi sun bushe. Sun ba Allah ya ce sannan kuma ya ja'alhu hutama, sai Allah ya mai da su suna kakkaryewa kuma rani yayi. Inna fi dalika, lalle a cikin wancan abun da Allah ya faɗa mana, la zikira, akwai wa'azi a ciki. Yanda kaga tsirran nan za su fito sannan su bushe su yi yaushi, rani ya zo kawan ba taɓa yin su ba, haka mutane za su mutu. Dan uwa musulmi, yanda kuma tsirran nan suka fito da rani da ba a san da su ba, to haka nan mutane za su fito a kaburbura. Allah ya ce da zikira, wannan misalin akwai wa'azi a ciki, amma li ulil albabi, ga masu hankali, inji Allah.
Sai ya ce mana:
أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه، فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله.
Ya ce mana:
أولئك في ضلال مبين.
Allah ya ce afaman sharaha Allah, ga wani misali yanzu, Allah wanda Allah ya buɗa masa satrahu, ƙirjinsa, lil Islami, ay li qubulil Islami, don karɓar musulunci, ana ce masa Allah ya ce, sai ji hankalinsa a kwance, malam ya yadda da abun nan. Fa huwa kuma shi ala nuri, yana tafiya a bisa haske, min rabbihi, daga ubangijinsa, ya san dokan ya san dokan ka bari. Yana daidai da wanda ba haka ba, ƴan uwa musulmi, wanda Allah bai buɗe masa kirjinsa ba, da ya ji alƙur'ani an ja aya, malam sai hankalinsa ya tashi, ka annama yas'adu fi sama'i, kaman zai mutu, kaman kirjinsa zai tsage in yaji qur'ani, hankalinsa ya tashi ƙurai kuwa daga bakin ciki, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Yana daidai da irin wannan mutum? Fa wailun, kalman azaba ta tabbata, lil qasiyati qulubuhum, ga waɗanda zukatansu suka kaikashe, min dhikrillahi, don kin alqur'ani. Ula'ika, irin waɗancan mutane, fi balalin, suna cikin bata, mubinin, mabayyaniyar bata a fili, da an nemi ɓace ce ka ce shi ne. Ya ce mana:
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني.
Ya ce:
كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله.
Ya ce mana:
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء.
Mana.
ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce Allahu Allah nazzala ahsanal hadithi, shine ya saukar da mafi kyawun hadisi. Idan akwai hadisi a hannunka, Allah ya ce ba mai kyau ba ne, domin wa man asdaqu minallahi haditha. Ko kuna ga akwai wanda ya kai Allah kyawun hadisi? A Allah ya ce in ma akwai a hannunka, Allah ya tabbatar ba mai kyau ba ne. In kuma ka yadda akwai wanda ya fi Allah kyan hadisi, har za ka ɗauka ka haɗa da na Allah, to ka je ku buga da Allah ka gani. Allah shi ne ya sauka da mafi kyawun hadisi, kuma kitaban, a matsayin littafi, shine alqur'ani, shine zalikal kitabu la raiba fihi, kuma mutashabihan, mai kama da juna, mai abun sha'awa, kuma masaniya, mai tafiya da abu bibbiyu. In ya maka bayanin aljanna ka ji daɗi, kana gaba kaɗan zai maka bayanin azaba. In ya maka bayanin rashin lafiya, in ya je gaba kaɗan zai maka bayanin sauƙi, ƴan uwa musulmi. In ya maka bayanin mumine, in ya je gaba kaɗan zai maka bayanin kafirai da munafukai. Haka alƙur'ani yake tafiya, ƴan tagwaye ne, ƴan uwa musulmi. Ga dokoki nan iri iri, in ji Allah. Allah ya ce ta kasha irru min hujuludul ladina yakhshawna rabbahum, alladhina, wa'anda yakhshawna rabbahum, suke tsoron ubangijinsu, ta kasha irru min hujuludul ladina, wato fatunsu suna makirkita, suna tsoron Allah daga alqur'ani in an ce musu Allah ya ce. Malan kaji, thumma taliru juludu, sannan fatunsu yayi laushi, wa qulubuhum, zukatansu yayi laushi, ila dhikrillahi, ila kitabillahi, zuwa ga littafin Allah. Malam, duk wanda yaji yana yin haka, yana jin daɗin alqur'ani, mumini ne. Ya dage da aiki kawai, aikinsa mai kyawu ya rinjayi miyagu, ɗan uwa musulmi. Duk wanda kaji ana jan karatun qur'ani yana jin daɗi a zuciyarsa, Allah ya tabbatar mumini ne, ɗan uwa musulmi. Wato wannan shine mai imani. Zalika, samun irin wancan abu, a karanta alqur'ani kaji tsoron Allah, zukata sun yi laushi, fatu sun yi laushi, hudallahi, ai shine shiriyan Allah. Ya hadi bihi man yasha'u, Allah yana shiryar da wanda ya ga dama da wannan shiriyar nasa. Wa man yudlilillahu, duk wanda Allah ya ɓadda shi, aka kai ga in an ja ayan Qur'ani ya ji kamar ka zagi ubansa, kai wannan yayi nisa malam. To fa malahu min hadi, wane ne mai shirin da shi bayan Allah? Babu. Sai ya ce mana:
أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة.
Ya ce mana:
وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون.
Ga wani misalin inji Allah ya ce afaman yattaqi bi wajhihi su al'azabi, yanzu wanda yake kare fiskansa daga mummunan azaban nan yawmal qiyamati, ranar kiyama. Kare azaban fa ba wai burgo ko wani abu zaka sa ko kai wani abu ka tsare fiskanka da wuta ba, ya dage da ayyukan da za su kare shi daga wuta. Shine Allah yake faɗa a nan duniya, wanda ya dage da aiki tukuru don ya kare fiskansa daga mummunar azaba ranar kiyama, tana daidai da wanda ya je ya zauna bai aikin komi. Yan uwa musulmi, ya ƙi imani, ya ƙi bin Qur'ani, suna daidai ne? Wa qila, sai a ce azzalimi ga azzalimai irin waɗannan, zuƙu, ku ɗanɗani, ma kuntum, abin da kuka kasance, taksibuna, kuke aikatawa na ƙin littafin Allah, na ƙin Annabi Muhammadu, na saɓawa Allah. Sai ya ce mana
كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون.
Annabi, ka gaya musu, kazzabal ladina min qablihim, waɗanda suka gabaci mutanenka sun ƙaryata annabawansu kafin mutanenka su zo. Amma su waɗancan, ka gaya wa mutanenka da suka ƙaryata mana annabawa, fa atahumul azabu, azaba ta zo musu, min haifu, ta inda, la yashkuruna, ba sa tsammani, ba su yi tsammani ba, Allah ya zo da azaba ya kama su. Ya ce mana
فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون.
Ya ce Fa azaqahumullahu likhizya, wayannan mutane Allah ya ɗanɗana musu walakanci da kaskanci, fil hayatid dunya, tun ana rayuwar duniya. Allah yayi gaja-gaja da su, inji Allah. Wannan a duniya kenan. Wala azabul akhirati, kuma azaban lahira da za a musu, akbaru min azabid dunya, ita tafi girma daga wannan azaba da aka musu a nan duniya. Law kanu ya'lamuna, da sun san haka, ai ma fa'alu zalika, shine jawabu law din kenan. Law ya'lamuna zalika, da suna sanin haka tun da wuri, ai ma fa'alu zalika, da ba su aikata wannan abun da ya kai su azaba ba. Yace mana
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون.
Malam, Allah ya ce misalai ya buga, ya buga ga wanda yake so ya wazantuka. Misalai dai an yi su wannan Qur'ani. Yace daraballahu mathalan, Allah ya buga, walaqad darabna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathalin. Haƙiƙa mun buga wa mutane min kulli mathalin, kowane irin misalin da ya kamata a wa'azantu, fi hadha al-qur'ani, a cikin wannan al-qur'ani. Domin shi Allah yanzu zai misalin sa a cikin Qur'ani yake. Eh, kai ko in zaka misali ko a ina ka je kai. Amma Allah ya ce a cikin wannan alqur'ani mun buga wa mutane dukkan misali. Wai me yasa Allah ya ce la'allahum yatadhakkaruna? Don su wa'azantu. Eh, la'allahum yatadhakkaruna, don su wa'azantu, inji Allah. Sai ya ce
قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون.
Qur'anan, wannan alqur'ani a inda muka misalin fa Allah yake faɗa. Sai ya ce qur'anan, a qur'anin nan, ghayra zi arabiyyan ko wanda aka saukar da shi da harshen larabci, ghayra zi iwajin, wanda ba shi da karkata. Shi alqur'ani kenan, ba shi da karkata. Allah ya ce la'allahum yattaquna, ay likai yattaqu azaba, don ku kare kansu daga cikin azabar Allah, inji Allah tabaraka wa ta'ala. Su ji tsoron Allah, su kare kansu daga azabar Allah. Sai ya ce
ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟
Ya ce mana
الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Ya ce Misali dai Allah yana ta buga shi ga masu azantuwa. Daraballahu mathalan, Allah ya buga misali kuma, rajulan, na wani mutum, mutum ko mutumin nan bawa, fihi shuraka, waɗanda suka haɗu suka yake bawansu a ƙarƙashinsu mutane ne masu yawa. Bawan ba na mutum ɗaya ba ne, na mutane da yawa su suka mallake shi, kuma mutashaki suna, masu kishi da juna. Idan wannan ya sa ɗiban ruwa, wannan ya ce to ni kuma ɗebo min itace. Malam, haka suke da kishi da juna, kowa yana bakin ciki ɗan uwansa ya sa shi aiki, shi bai sa shi ba. Wa rajulan Sannan kuma da wani mutum salaman kuɓucecce lirajulin ga mutum ɗaya tal, kuma mutumin ba shi da hasada, ba shi da baƙin ciki. Don Allah wa'yan mallakan nan zai zama daidai? Don Allah waye zai fi jin daɗi? Mai mutum ɗayan nan, ‘yan uwa musulmi. Amma wancan ga za su kashe shi. Malam, ku ji yanda Allah ya buga misali akan masu bin wasu abubuwa wanda ba Allah ba, akan masu bin wani tsari wanda ba na Allah ba, ko ya cika duniya. Shi Qur'ani da shi ɗaya ne tallin tal. ‘Yan uwa musulmi, ya ce to ga misalin hal yastawiyani mathala, suna daidaita ga misali? ‘Yan uwa musulmi, ka ɗauki littafi yanzu ka duba littattafin, ba za mu iya karanta su duka ba, har mutum ya mutu bai san wani littafin ba, har mutum ko sunansa mala, ko sunansa mala, ko sunansa wallahi tallahi, ko malamin wasu wasan sunan wani littafin ba duka, balle mu ƙananan almajirai. To yanzu a ce baka san shi ba kuma da shi zaka shiga aljanna, ta nisa. Amma qur'anin nan mala, Allah ya ce gashi nan mun sauƙaƙa shi kawai, ya sanar qur'ana lil zikri, sauƙin qur'ani kenan, ka san ki ka san bari. Ɗan uwa musulmi, Allah ya ce alhamdulillah, tunda ku da kanku kun tabbatar da haka, Allah ya ce to godiya ta tabbata ga Allah. Bal sai dai abun bakin ciki, aktharukum mafi yawan su la ya'lamuna zalika, ba sa sanin haka, sai dai su yi shirkan nan da Allah, inji Allah. Sai ya ce mana
إنك ميت وإنهم ميتون.
Ya ce mana
ثم إنكم يوم القيامة عند ربكم تختصمون.
Ai wannan aya lisanul halinta ai tana mai da matani ne. Kenan akwai wanda suka yi ta burin Annabi Muhammadu da ya mutu. Eh, da ya mutu, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, wato ai ya tarabbasu bihi menene raibal manun. Sun saurara wa Annabi bala'i ya same shi ko ya kai ya mutu ma. To Allah a irin wannan yake mai da matani. Yace innaka lalle kai Annabi Muhammad babu shakka mayyitun, kai mai mutuwa ne, su ma san ransu a inuwa. Wa innahum kuma lalle su ma mayyituna masu mutuwa ne. Za a game a gaban wa kenan? A gaban Allah, ɗan uwa musulmi. Sun sannan innakum lalle ku da ku da su in Annabi Muhammadu yawmal qiyamati, ranar qiyama, inda rabbikum, a wajen Ubangijinku, tahtasimuna, mafina maƙiya Allah ake faɗa zalla. Summa innakum, sannan ku maƙiya Annabi Muhammadu, maƙiya Alqur'ani, maƙiya addinin musulunci, yawmal qiyamati, ranar qiyama, inda rabbikum, a wajen gaban ubangijinku, tahtasimuna, za ku yi husuma, za ku yi zage zage, ɗan uwa musulmi. Lokacin yayi ko? Ya sai mu dakata ko? Eh? Yayi mu dakata ai sallah. Ya sai mu tashi kan izu gobe in Allah ya kai mu. Eh, abin da muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai da ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin lada, ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka dai albarkar wannan rahama Alqur'ani naka da tausayinka da rahmar Allah ka zama da wannan ƙasa ta mu lafiya. Allah ka saukar mana kwanciyar hankali da wadata. Allah Ubangiji, ƙasashen musulmi irin su Nijar da sauran ƙasashe su ma Allah ka zama da su lafiya, ka saukar da wadata. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar. Wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Amin. Albarka Qur'ani. Amin. Amin. Alhaji Muhammad, masha Allah.